Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran, Isra'ila da kuma Amurka. Yayin da za ku ji cewa daren jiya wayewar garin yau Lahadi, ƙasar Iran ta yi wani babban wato shiri inda ta ringa tura makamai masu linzami zuwa ƙasar Isra'ila, inda ta yi mata babbar ɓarna. Gurare da dama a cikin ƙasar Isra'ilan cikin daren nan, wato wayewar garin yau Lahadi, sun fuskanci manyan hare-hare, kuma makamai masu linzamin da ƙasar Iran ta ringa turawa makamai ne wanda ƙasar Isra'ilan ba su iya tarewa ba, Amurka ma ba ta iya tare masu ba. Duk irin shiri da kuma wato garkuwa da ƙasar Amurka ta ringa ba Isra'ila, amma duk da haka ƙasar Iran makamanta sai kutsawa suke yi suna yi wa ƙasar Isra'ila illa, inda a shekaran jiya wayewar garin jiya Asabar, wato harin da suka kai masu da daddare ya yi babban illa. To gashi ma sun kuma yi wayewar garin yau Lahadi. Bari mu sanya muku alisuwaga ku ji cikakken yadda abubuwa suka wakana, wanda babu shakka a halin yanzu wannan yaƙi idan ya ci gaba da tafiya a yanda Iran take farmakar ƙasar nan ta Isra'ila, to fa tabbas abun ba za a ce komai ba. Kuma a yanzu babban abin da mutane ke batu, wai shin ina ɗuriyar Netanyahu yake, firaministan Isra'ila, wanda kamar yadda aka sani yana kumfar baki a kullum? To sai gashi a kwana biyun nan an neme shi an rasa, ba a jin ɗuriyarsa. Duk irin yadda Isra'ila yanzu suke fuskantar ƙalubale babba, ba a jin maganganunsa. Ga dai Alisuwa ga ku ji yadda al'amuran ke wakana cikin wannan yaƙi da yake wakana a yau dai muna ranar Lahadi kamar yadda kuka sani.
Ke ƙasar Iran jiya ta yi musu fatattakan da sai da ma suka buƙaci a canja musu kayan aiki gaba ɗaya. Harin jiya ya fi na shekaran jiya Juma'a. Makaman jiya sun fi na shekaran jiya Juma'a. Harin jiya sai ta kai ta kawo duk wani tank ɗinsu da air defense ɗinsu da Iron Dome ɗinsu. Sai ta kai ta kawo baya ma jin ƙanshin ya jiyo ƙanshin makami yana zuwa ma, barantana ya amsa su wasu ta amsa, babu wannan, sai dai kawai zuban makaman. Su kansu jiya ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya, ta rasa da wani irin mizari jamhuriyar musulunci ta yi musu amfani. Ta dake su iya duka, ta zubar da su iya zubarwa. Kuma sannan ba ma wai iya har-haren da ta aiko ba ne matsalar su. Yanzu babban matsalar su, bayan jiya sun fito, ku duba ku ga kifa da irin na ƙasar mamaya fa, wanda su suna ganin sun fi kowa makamai, sun fi kowa yawa, sun fi kowa ƙarfi, har sai da ta kai ta kawo suna kiran American ta kawo musu ɗauki a jiya. Daman na gaya muku cewa in dai za a ci gaba da kai musu wannan hare-haren fa, ba za a yi kwana 3 ba sai kun ga wani babban abu ya faru a cikin bidiyo na jiya, na shekaran jiya kenan. To jiya sai da ta kai ta kawo suna kiran ƙasar American ta kawo musu ɗaukin makamai kuma ta kawo musu ɗaukin sojoji, saboda bakin bodar Lebanon ta farke, ta farke, ba sa iya control ɗinsu. An riga an ci ƙarfinsu, an kashe sojojin, har ma dakarunmu suna sanda suna shiga wasu yankuna inda suka mamaye kuma suna fatattakar su. Na farko suna buƙatar makamai, na biyu kuma suna buƙatar sojoji. Yanzu ga baki ɗaya ƙasar mamaya ta zama indararo, ta zama indararo. Kuma muddin harin da aka yi mata jiya kuma aka ce za a sake yin shi yau fa, wallahi sai ku kai ba ma abin da za su iya. Kuma babban abin da yake tsorata American ɗin, yanayin makaman da take amfani da shi. Ta je ta shiga, a je a ƙara zubar mata da sojojinta. Ta yi yunƙurin kawo makaman, ba amfani suke ba. A kawo sojojin, kashe su za a yi a banza. Jamhuriyar Musulunci ta canja musu, ta canja duniya tsarin technology duniya ma gaba ɗaya ta canja musu, musamman kuma a ƙasar mamaya. Kuma gashi dukan suke, sun ƙi su fito su yi saranda, sun ƙi kuma su fito su faɗi gaskiya. A kullum su ne masu gaskiya a faɗar su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, wallahi komai yana ba da siga, kuma mun tabbatar da addu'a ce. A ci gaba da addu'a fiye da kuke tunani. Yanda jamhuriyar musulunci ta ɗauko ko to sai sha kafin su ankara sai ta shafa ƙasar mamaya. Idan kuma suka ce za su juya mata, sannan kuma ta yi ƙoƙarin shafe su. Kuma ta kai manya-manyan hare-hare a munafukan ƙasashen Larabawa, manya-manyan hare-hare a yau ɗin nan da safen nan kafin su ankara. Kuma sannan kullum dawa mun gaya muku, kullum makamin da ke harba, makamin da yake ƙara tsorata su ne, wanda suna tunanin fa idan muka yi kuskure muka shiga, yanda ake bambama ƙasar mamayan na fa mu ma mu ci haka ba, tunda babu irin taimakon da ba ma ba ƙasar mamaya, babu irin makamin da ba ma ba su, babu irin abin kariyan da ba ma ba su, babu irin shi. Yace amma gashi makaman mu suna shiga kamar ruwan sama, to ina kuma da mu mun shiga? To jama'a, dare mai kura, wallahi har so nake in ga 12n dare ta yi.
Har Allah Allah nake in ga wani irin samfurin makamai Jamhuriyar Musulunci za ta fara aika wa makiyanmu, za ta fara aika wa ƙasar da muke addu'a Ubangiji Allah ya shafe ta a doron duniya. To jama'a, fa an fara kai musu, kuma wallahi harin yau ba irin na jiya bane. Yau ɗin nan za su ƙara jijjiga, sun rasa yadda za su yi. Jamhuriyar Musulunci ta na tabbatar idan aka ce musu safiya ta yi, ko kuma duk da safiyan ana kai hari fa, amma na daren shi na daban ne, na daren shi na daban ne. To fa Jamhuriyar Musulunci ta fara aika kayan aiki. A yanzu haka suna nan suna ta jida, suna nan suna ta fara iban kaya, kuma ba irin na jiya ba. Kun san jiya wani mugun dare ne wanda ba su taɓa ganin irinsa ba, kuma muna tunanin cewa daren yau zai fi na jiya. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Na rantse da Allah ya sun dawo. Ku matsa mu, mu matsa ku, ku matsa mu, mu matsa ku, ku dake mu muku dukan da ba za ku iya ramawa ba. Kuma sannan mu gano inda kuke haɗa munafurcin ku, mu kai harin wajen ba tare da kun sani ba, kuma ba tare da kuna tunanin cewa wani ya gaya mana fa. Yanzu fa duk duniya inda ƙasar America za ta zauna, in dai ko a ɓoye ne ko a waya ne, a haɗa baki da ƙasar, ko a ajiye makami, ko kuma a ce za a shirya wani shiri, to kafin a tashi ta assassinating ɗin gurin, ta buge gurin. Yanzu ga baki ɗaya tsoron ma kiran sunanta ake ji. Yanzu iri irin mu ne ma muke kiran sunanta mu zauna lafiya. Wallahi makiya yanzu tsoron kiran sunanta suke, sun rasa bayan da za su yi. To fa yanzu kaya suna sauka, kaya sun fara sauka a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya tsare wannan ƙasar, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya sa ta kai ƙasar ta kai makiya a ƙasa, ko suna so ko ba su.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahotannin labarai kenan muka kawo muku dangane da abubuwan da suke faruwa. Kamar yadda kuka ji yadda wato wannan yaƙi ke ci gaba da tafiya tsakanin ƙasar Iran, Isra'ila da kuma Amurka, yayin da ƙasar nan ta Iran take ƙara zafafa kai hare-harenta zuwa kan ƙasar nan ta wato Isra'ila da ma wato sansanonin Amurka. Inda a yanzu dai kwana biyun nan ƙasar Iran ta zafafa kai hare-harenta kan sansanonin nan na ƙasar wato Iran, na ƙasar wato Isra'ila da kuma wato na Amurka, inda dai ƙasar Isra'ila ita ce babbar wadda take fuskantar manya-manyan harare. Kuma dama tun kafin barkewar yaƙin, Iran ta bayyana cewa za ta zafafa kai hararenta kan ƙasar nan ta Isra'ila idan har Amurka ta kama ta hari, domin kuwa sun yi alkawarin sai sun fatattaki ƙasar nan ta Isra'ila. Kuma gashi Iran dai na ci gaba da cika aiki. Al'amura da dama da suke wakana dai a halin yanzu cikin wannan yaƙi, ana hango cewar nasara ce ga wannan ƙasa ta Iran. A da farkon fara wannan yaƙin, yadda ake hasashe da yadda ake kallo al'amarin, ƙasar nan ta Isra'ila da Amurka za su yi wa Iran kwab ɗaya a cikin kwana ɗaya. To sai gashi kuma a yanzu an tafi sati na biyu, wanda kuma ba su kai ga abin da suke so su cimma ba, kuma ma ba za su iya cimma shi ba, saboda a halin da ake ciki, irin yadda wato ƙasar Amurka da Isra'ila suka wato samu raunuka da sosai daga ƙasar Iran, abu ne da yake nuna cewar a farkon kafin fara yaƙin ba a taɓa tunanin Iran za ta iya wannan abu ba. Kuma al'amarin da ke ƙara jijjiga su shine duk irin yadda suka bullo, sai su ga Iran ta zarta yadda suke tunaninta. Dama shi yasa tun kafin nan suke ta binciken kwakwaf a kanta, kuma suka gagara gano sirrin ƙasar Iran ɗin, domin sai an san sirrin ta za a shigar mata ta inda za a yi nasara. To kuma ba san nasarar ta ba, ba san sirrin ta ba. To masu saurare, me za ku ce kan haka?